سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu sauraronmu da kallonmu, barkanmu da kasancewa a wannan shiri namu mai albarka mai taken hattara da miyagun aƙidu, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan talabishin na Alwisal ɓangaren Hausa. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji, ya kuma tsayar da mu akan aƙida ta ƙwarai ta musulunci. Yan uwa musulmi, addinin musulunci addini ne wanda yake da ƙa'ida da doka da oda ta yadda za a yi amfani da abin da Allah ya faɗa ne da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan dukkan wata aƙida da mutum zai ƙudiri da ita a cikin zuciyarsa. Allah ya kawo wani lokacin da aƙida wata aba ce wacce take tana da tsada da wajibi ne mai ƙoƙari mu kare ta. Idan mutum ba shi da aƙida, to bai da musulunci. Idan kuma yana da aƙida ta ƙwarai, to wannan musuluncinsa zaune yake daram daƙam. So a wannan fili za mu tattauna ne akan miyagun aƙidu waɗanda suka ci karo da karantarwa Alƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Alƙur'ani mai girma, ya kuma ba shi sunna da zai sharhi da bayanin wannan Alƙur'ani ɗin. Sannan kuma ya ɗora sahabbansa akan irin aƙidu na ƙwarai ko aƙida ta ƙwarai da yake so su rayu a kai. Kuma Allah ɗin ya ɗora musulmi akan turba ko hanya da yake so su bi ta, ita ce ta samar da haɗin kai a junansu ba tare da rarrabuwa ba. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa: wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Ku riƙo da igiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kada ku rarraba. Kun ga wannan aya ɗin tana nuna mana haɗarin rarrabuwa. To menene za mu yi riko da shi? Shine hablullah, shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan duk wata aƙida da za mu yi ƙuduri da ita, ya kamata, ko in ce wajibi ne, ta zamanto tana da mazauni da tushe da asali daga wannan hablullah ɗin, littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wata aƙida da ya zamanto ba ta da masakaɗa ko ba ta da makala, ba za a iya samun mata hujja daga cikin littafin Allah da sunan annabi ba, to tana cikin waɗannan miyagun aƙidu da muke ƙoƙarin bayani a kai. Musulmi sun rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan turba guda ɗaya, ita ce sunnar Annabi ɗin, ba tare da sun raba kawukansu ba. Taba'an sun samu saɓanin fahimta akan al'amura na furu'a, na fiƙihu, na fahimta, amma ban da aƙida. Aƙida suna kan turba ne ƙwaya ɗaya, ita ce abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce. So amma daga baya, bayan al'amura sun gudana, lokaci ya tafi, an samu rarrabuwar kai da kuma rashin jituwa a tsakanin wannan al'umma ta musulunci, musamman farkon lokacin da malamai suke faɗa, wato lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman. Kamar Sayyidina Usman wata ƙofa ce da ana kashe shi, da aka yi nan ana kashe shi, to sai aka fara samun rikici Da rashin jituwa, da rashin nutsuwa, da rashin kwanciyar hankali a tsakanin al'ummar musulmi. Aka ta samun ƙungiyoyi da rarrabuwar kai, wanda kashe Sayyidina Uthman wani abu ne wanda yake malamai sun yi bayaninsa, yana da asali, wato wanda yake musulmi ya kamata ya karanta shi ya fahimce shi don ya gane daga ina aka fara samun miyagun aƙidu. Dukkan waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman ɗin nan, alhamdulillahi, babu sahabi ko ɗaya a ciki, cikin taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma mutane ne da suke da'awar cewa su musulmi ne. Almuslimu yaqtul musliman, musulmi ya kashe dan uwansa musulmi. Kun ga daga nan an fara samun me? Mugunyar aƙida. Ma'ana mutum ya yi ƙudurin wani abu wanda ke bashi da kyau ga dan uwansa, har yake ganin jininsa ya halatta ya halakar da shi. Sayyidina Uthman khalifa ne daga cikin halifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake yana da matsayi, yana da daraja a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ba shi 'ya'yansa guda biyu ya aura. Shi yasa ake ce da shi Zunnurain, Zunnurain, ma'abocin haske guda biyu. Babu wani mutum a duniya da ya auri 'ya'yan Annabi guda biyu in ba Usman bin Affan ba, kamar yadda Imamu Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Allah ya yi masa wannan arziki ya zama surukin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma mutum ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa ina jin kunyar Sayyidina Usman. Ya ce kaifa la astahayi mimman tastahayi minhu mala'ika, yaya ba zan ji kunyar wadda mala'ikun Allah ma kunyarsa suke ji ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi yana zaune a gida, sai Sayyidina Abubakar ya shigo. Aka ce ya shigo a yi masa albishir da gidan aljanna. Sayyidina Umar ya shigo, shi ma aka yi masa albishir da gidan aljanna. Sai Sayyidina Uthman ya sallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wane ne? Sai aka ce Uthman bin Affan ne. Sai ya ce to a dakata. Sai ya tashi, sai ya gyara zaman, sai ya rufe jikinsa sallallahu alaihi wasallam, ya kimtsa. Sannan ya ce a ce da shi ya shigo, wa bashirhu bil janna ala balwan tusibuhu, ai masa bishara da gidan aljanna, amma akwai bala'i ko masifa da zai same shi kafin mutuwarsa. Wannan shine bayani akan wato kashe shi ɗin da za a yi kenan da Annabi ya yi bayani kafin Usman ya bar duniya. Muhallu shahid a nan gurin, na Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wa sallam take cewa ya Rasulullah, yaya aka yi mahaifina ya shigo baka gyara zama ba, kuma mahaifin Hafsa ya shigo Umar baka gyara zama ba, sai da Sayyidina Usman ya shigo sai ka gyara zama? Shine manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin yake cewa ai ina jin kunyarsa, mutum ne da mala'ikun Allah ma kunyar suke ji. Masu saurare na, ina so mu gane darajar wannan mutumin da matsayinsa a gurguje kafin mu zo mu bayanin akan kashe shi da aka yi, sannan kuma su suka kashe shi, don mu fara gane daga tushe daga ina aka fara samun saɓani da rashin jituwa a tsakanin musulmi. Sayyidina Usman yana da daraja kwarai-kwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa albishir da gidan aljanna kafin ya bar duniya. Ya ce shi dan aljanna ne. Ya ce man yashri bi'ir ruma falahul janna, waye ne zai sai mana rijiya ta Ruma? Rijiya ce wacce Yahudawa suke ɗibar ruwa, musulmi ma suna ɗibar ruwa, amma sai sun biya, sai sun wahala kafin su ɗebi wannan ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa zai fitar da mu daga wannan takaici ya sai mana wannan rijiya, musulmi su samu yanci? Yana da gidan aljanna. Sayyidina Usman ya saye ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man jahaza jaysh al-usra falahu aljanna, wanda ya kimtsa ya shirya rundunar yaƙi ta Tabuka, shine jaysh al-usra, shi ma dan aljanna ne. Sayyidina Usman ya ce fajahaztuha, ni na kimtsa, ni na samar da guzuri da gudunmuwar da za a tafi wannan yaƙi din. Da hadisai da dama kamar yadda Imamu Tirmidhi ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke cewa Abubakarin fil janna wa Umaru fil janna wa Uthmanu fil janna wa Talha fil janna wa Zubairu fil janna ila akhir hadith. Ya irgo al asharatul mashhud lahum bil janna, waɗannan mutane guda 10 da aka yi musu albishir da gidan aljanna. Malu shahid, abinda nake son magana akai shine Annabi ya faɗa tun Sayyidina Usman yana raye ce wa Usmanu fil janna, Usman Ibn Affan dan aljanna ne. Amma duk da haka, ya koyan uwana musulmi, wannan mutumi sai da aka zo har gidansa aka halaka shi, aka kashe shi. Kuma waɗanda suka kashe shi ɗinnan suna da'awar cewa su musulmi ne, khawarij. Sai da Usman ya zauna a gida, an tsare shi, an hana shi fita kwata-kwata. Aka hana shi fita kwata-kwata daga gida, baya iya fita sallah. Sai na Ali bin Abi Talib shine yake wa mutane limanci a lokaci. Suka kewaye gidansa gabaki ɗaya, suka haura har gidan shi. Kafin su shiga, leko yake musu magana, yake cewa ina gama ku da Allah, ba ku san cewa ni halifa annabi bane ba sallallahu alaihi wasallam? Suka ce mun sani. Ina gama ku da Allah, ba ku san cewa ni ne annabi yemin albishir da gidan aljanna kafin na mutu ba? Suka ce mun sani. Ina haɗa ku da Allah, ba ku san cewa annabi ya ce yana jin kunyata kamar yadda mala'ikun Allah ma suna jin kunyata ba? Suka ce mun sani. Ba ku san cewa ni na shirya rundunar yaƙin Tabuka ba? Suka ce mun sani. Ba ku san cewa kaza, ba ku san cewa kaza, ba ku san cewa kaza ba. Yayi ta irga musu mahasin da abubuwa na ƙwarai, ba dan yaban kanshi ba, amma dai ya nuna musu matsayinsa a wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma mutanen nan suka ce sun sani. Fitina kenan. Yasa malamai suka ce ana kashe Sayyidina Usman aka buɗe ƙofar fitina a cikin al'ummar musulmi. Mun sani. Haka suka tsallaka suka zo gidan shi, suka same shi yana karanta Alƙur'ani, suka halaka shi, yankan rago suka masa, suka kashe shi. Imamu Zahabi ya yi bayani a cikin Siyar A'lamin Nubala, akwai wanda zai zo ya samu ƙarfe ya soka masa a kunne a nan gurin, sai da ya fito ta nan gurin. Wani ya bi shi da takwabi ya sare, haka suka kashe shi. Allah ya ji gan Usman ibn Affan. To daga nan wannan ana kashe Sayyidina Usman, malamai suka ce waqa'atil fitna, fitina kuma ta afku, fitina ta faru. Musulmi suka zo kuma duk aka yi ta yaƙi, yaƙin Siffin da ake faɗa, shi ma na wani tarihi ne mai zaman kansa. Aka samu wasu suka yi ta, aka samu mariƙa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tamruqu mariqa ko tamruqu mariqun ala hini firqatin min almuslimin yaqtuluhum awla at-ta'ifatayn bil haqq. Daga kashe Sayyidina Usman ɗin nan ne aka samu fara samun rarrabuwar kai, samu aƙidu marasa kyau, miyagun aƙidu suka yi ta bayyana, waɗanda za su fito suna fita daga cikin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce suna fita cikin addini, zare jikin suke cikin addini. A wata riwayar kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, kamar yadda kibiya take fita daga cikin abin da aka harba. Bayan nan aka samu ƙungiyoyi khawarijawa ga sunan suka bayyana. Wannan kam daman su ne al-khawarij, masu halaka mutane, masu yaƙi, su kashe musulmi. Manzo Allah yake cewa suna kashe musulmi, suna barin masu bautar gumaka. Ga shi'anci, bid'at tashayyu, shi'anci wanda za mu zo mu bayani insha Allah akan sanan gaba kaɗan. Aka samu ƙungiyoyi suka yi ta bayyana, kamar yadda 'yan aƙidar murji'a suka bayyana su ma a ƙasar Kufa. Abin yana tahowa ƙasa ƙasa ƙasa. Aka samu al'irja, ga 'yan ƙadariya, ga mu'tazilawa, duk waɗannan gabaki ɗaya ƙungiyoyi ne da suke danganta kansu zuwa ga musulunci. Waɗannan ƙungiyoyi jama'a, waɗannan aƙidu suna bayyana ne duk lokacin da lokacin manzanci yake daɗa nisa, to lokacin kuma ake samun aƙidu suna daɗa faɗaɗa. Lokacin manzanci yana nisa, sannan aƙidu kuma suna daɗa faɗaɗa. Shi yasa ashe yana da kyau mu yi riƙo da ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan ita ce za ta kuɓutar da mu daga dukkan ainihin wato faɗawa akan wata mugunyar aƙida mara kyau. Damun ita bid'a kullum tana samun tushe ne da gindin zama, wato yayin da aka nisanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma malamai suke cewa albid'atu la ta'ishu illa fi dhilli aljahl, biɗa ba ta rayuwa sai a inuwar wato jahilci, wa ghaibati ahli ilmi wal iman. Lokacin da aka samu ƙarancin malamai mazuwa ilimi da kuma mazuwa imani, to lokacin kuma ake samun ainihin wato biɗa ta zo ta kaka gida. Allah kiyaye mu.
So ashe ya ku yan uwana, daga cikin manufar wannan tattaunawa shine mu faɗakar da kanmu yaya za mu yi mu kori bid'a, dan dukkan waɗannan miyagun aƙidu sun samu gindin zama ne ta ƙarƙashin inuwar bid'a. Ita kuma bid'a ta samu gindin zama ne ta hanyar inuwar mai wato jahilci. Jahilci kuma yana samun gindin zama ne inda ghaibati ahlil ilmi, lokacin da ba malamai ko kuma akwai malaman amma ba sa aiki na malinta, ba su karantar da mutane, to shikenan sai a samu wannan. So yan wani a nan a taƙaice abin da nake so mu fahimta, ashe wannan bawan Allah Sayyidina Uthman ibn Affan a matsayinsa na babban sahabi mai daraja daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kashe shi wani abu ne wanda yake na da girma a cikin musulunci, kuma ya kamata mu san su waye suka kashe shi da wani dalili suka kashe shi. Shine wannan ganin cewar su aƙidar da yake kai ko kuma ƙudurin da yake kai, abin da yake yi wa Allah bauta da shi da shugabanci da yake yi, ba su yarda da shi ba su amince da shi ba. Sun ta kawo uzurori waɗanda malamai sun ta bayani akan wannan maktal Uthman, littafai da yawa an rubuta masu tarin yawa akan wannan babi, cewa ai bai je yaƙin Badar ba, sannan ya gudu a yaƙin Uhud, sannan sulhul Hudaybiya, bai'atul Ridwan ba da shi aka yi ba. Irin waɗannan maganganu waɗanda ba ana nufin gaskiya ba ne da su, ana nufin a ɓata shi ne. Yakin Badar da bai je ba, da yawa cikin sahabbai akwai waɗanda ba su je yaƙin Badar ba, saboda an fita ne ba tare da kimtsi ba, ba tare da shiri ba, ba a sani ba, wasu ma da yawa ba su sani ba. Shi sa ba a zargi wasu da yawa da ba su je yaƙin Badar ba, ba sun fita ne kuma da niyyar yaƙi ɗin ba. To kaga wannan akwai uzuri. Sannan kuma matarsa wacce take ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Ruqayya, ba ta da lafiya, ba ta da lafiya. Da izinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama Sayyidina Usman ya zauna a gida. Manzo Allah ce tsaya kai jinyar matarka. Wa ya fi cancanta ya jinyar matarsa? Miji. So za a tafi yaƙi, Annabi ya ce an ɗauke maka nauyi, ka tsaya ka kula da iyalinka, kula da matarka. Haka ya tsaya ya kula da iyalinsa, ya kula da matarsa, da umarni da dama da Annabi sallallahu alaihi wa sallama din ya bayar. So ashe babu wata illa dan ya zauna. Jahilci da rashin fahimta da son zuciya da kuma hikidi, riƙon wato wani abu a cikin zuciya na ƙiyayya ga wani, shi yasa mutum zai zo i zargi wai Sayyidina Usman, wai ana zagin Sayyidina Usman wai dan bai je yaƙin Badar ba. Wanda duk zai zagi Sayyidina Usman saboda bai je yaƙin Badar ba, wannan yana yi wa kansa adireshi ne cewa ma bai yi karatu bai bincike ba, ko kuma yana da son zuciya wato na ainihin ƙiyayya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan idan an je wannan yaƙin Uhud, da yawa cikin sahabbai abin da ya faru, shi dan ya yada, an ta yadawa cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ai ba Sayyidina Usman ne kadai ya ja da baya a yaƙin Uhud ba, ba shi kadai ba ne, suna nan da yawa. Me yasa za a yi pointing a ware ana nuna Sayyidina Usman shi kadai? Magana ne ta yaɗu cewa an kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama. So wasu daga cikin sahabbai suke ganin cewa to tunda an kashe Annabi kan to menene zama? Wasu kuma suka ce a'a, na mutu ala ma mata alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, za mu mutu akan abin da Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama. Babban dalilin kuma Annabi ne yake ce da wasu daga cikin sahabbai, ce ga can wani dutse ana ce da shi Jabalur Ruma, ya ce ku zauna akan wannan dutse, ku kula duk yanda guri ya rintsi kar ku sauko daga wannan. Suka yi ijtihadi bayan yaƙi ya yi rintsi, sun ga an kai har wurin rumfar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke gani yanzu haka za mu tsaya a nan har sai an je an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka gangara, suna gangara lokacin su Khalid Walid suna bayan dutse, suka zo suka yi musu ƙawanya, suka yi ta kashe su. So akwai uzuri ga waɗanda suka yi wannan, kuma ba sai na Usman ne kaɗai ba. Sannan maganar bai'atu Ridwan, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tura Annabi, shi ya tura Sayyidina Usman Makka, ya ce ka je ka gaya mutanen Makka inna lam na'ati liqital, ba mun zo ne don yaƙi ba, mun zo ne don mu yi umra. Saƙo ne ka je ka gaya musu. Annabi ne fa ya aike shi a lokacin aka yi wannan mubayar. Labari ya zo da Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa an kashe Sayyidina Usman. Annabi ya daga hannunsa ya ce wannan hannun nawa shine hadhihi yadu Usman, wannan shine hannun Sayyidina Usman.
Kaga wannan manƙaba ce, daraja ce ma, kamar yadda malamai suke faɗa, daraja ce ta Sayyidina Usman ma da baya nan, dan da hannunsa ya mubaya'ar gwanda annabi ya masa ayi. So wannan wani babi ne mai zaman kansa da malamai suka yi ta bayani dangane da bayani akan falala da daraja wannan bawan Allah Sayyidina Usman Ibn Affan. So duk wani wanda zai soke shi ko zai faɗi wata magana a kansa, to sai dai ko dai jahilci da rashin fahimtar addini, ko kuma son zuciya da ra'ayi na riƙau, ko kuma ainihin wato ƙiyayya da gaba da irin waɗannan bayan Allah na ƙwarai, sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da ya dame ni yasa na kawo magana Sayyidina Usman, saboda ina son mana shimfiɗa ne akan daga kashe shi shine aka fara samun rarrabuwa, bidiyoyi suka yi ta yaɗuwa. Kuma ku sani cewa lalle wajibi ne ga al'umma ta yi ƙoƙari ta yaƙi bid'a, ta kawar da bid'a. Ana yaɗar bid'a ne, ana kawar da bid'a ne ta hanyar nashrus sunna, as-sunna sahiha, as-sunna nabawiyya sahiha, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. A karantar da mutane addini jama'a, a buɗe makarantu na ilimi, a ba wa mutane ilimi, a karantar da su Ƙur'ani da sunnar Annabi. A rinka bibiyar mata da maza, ko in ce da yara da ƙanana, ana karantar da su, a bayyana musu yaya rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. A masallatai, a dukkan wurare na karantarwa da kafafen watsa labarai, a yi ta yaɗa sunna ɗin nan, a yi ta bayanin kyawawan ɗabi'u da tarihin sahabbai bayan Allah masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka bayar da jininsu, suka bayar da rayuwarsu, suka bayar da lokacinsu don wannan addini na musulunci ya yaɗu a duniya. Suka yi dakonsa a kafaɗunsu da kawukansu, suka shigar da shi lungu da saƙo don isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau gashi musuluncin na ya shiga ko'ina. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, da yawan sahabbai cewa suka yi, ba za mu zauna a Madina ba, za mu shiga duniya mu yaɗa wannan musulunci. So ana yaɗa sunna ne ta hanyar bayani akan waɗannan bayan Allah na ƙwarai, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ta hanyar yaɗa sunna shine za a yaƙi dukkan wata mugunyar aƙida, aƙidar da bata da kyau, ana koranta ne ta hanyar karantar da mutane. So a nan abin da nake so na faɗa shine, wajibi ne ga ɗaliban ilimi, wajibi ne ga malamai waɗanda Allah ya musu arziki na ilimi su tashi su ƙara himma bayan himmar da suke da ita, a ci gaba da karantar da al'umma dare da rana. Idan zamani ya canja, to sai a canja uslubin karantarwar. Kada wani rintsi ko wani yanayi ya sa a daina karantar da mutane sunna. A karantar da mutane a makaranta, a karantar da su a wuraren aiki, a karantar da su sunna a ainihin wato gidajensu. Wallahi har a gidajen biki wajibi ne mu karantar da iyalanmu sunna. To da wannan ne in muka yi wa mutanenmu bayanin meye sunna, da shi ne za su fahimci darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma babu wata mugunyar aƙida da za ta zo na sukan waɗannan bayan Allah ko faɗa da su ta samu gindin zama. Amma matuƙar al'ummanmu ba mu ɗora su akan abin da Annabi ya shimfiɗa kuma ya ɗora sahabbansa a kai ba, to ina tabbatar mana cewa an buɗe hanya ne na shigar da mugunyar aƙida a cikin rayuwarmu. Allah ya gyara mana. An tambayi Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, a lokacin da ake ana bayani akan rudud da Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a yayi akan zanadiqa wal Jahmiyya. Haka Imam al-Bukhari ma, shi ma akwai tambayoyi da yawa da aka yi masa wajen raddi ga 'yan bid'a da kuma ya za a yada sunna din. Duk suna da rubutu akan muhimmancin yada sunna da kuma raddi akan miyagun aƙidu, zindiƙanci, irin aƙida na Jahmiyya da sauransu, da irin su Ibn Qutayba, shi ma ya raddi akan Jahmiyya da irin su Mushabbiha, da su Imamu Darimi, shi ma ya raddi akan wani kasurgumin abin nan dan bid'a da ake cewa Bishr al-Marisi. So wannan duk magabatanmu ne waɗanda suna da rubutu, suna da dauri, suna da ƙoƙarin da suka yi na ƙoƙarin yada suna da bayanin miyagun aƙidu. Ba dan komai ba, dan me? Mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, kullum idan aka ce miyagun aƙidu, to mutum ne zai zo ya saka riga irin ta musulunci, riga ta musulunci zai sa, la'alla ya sallah irin taka, ya azumi irin naka, ya yi magana la'alla da harshenka, Amma kuma zai zo da wata aƙida da ta saba da abin da annabinka sallallahu alaihi wa sallam ya karantar. So ashe wajibi ne mu ƙoƙarin mai da hankali akan tsare aƙidunmu, mu karantar da mutane kuma addini. Aka ce da Imam Ahmad wata rana, ar-rajulu yasum wa yusalli wa ya'takif. Ya Imam, ya labarin mutumin da yake yana sallah, yana azumi, yana yin itikafi, wannan ahabbu ilaik, shi ka fi so, ko kuma ya takallama fi ahlil bid'a, da mutumin da yake bayani akan yan bid'a, yana bayani akan miyagun aƙidu marasa kyau na bid'a ta sabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da wancan shi kuma ya sallah, ya azumi, ya itikafi, amma shi kadai, wannan ya shafe shi. Ga wannan shi kuma karantarwa yake, kullum aikinsa bayani akan miyagun aƙidu da kuma bayani akan yan bid'a, ya nuna mutane ku kauce waccan hanyar, ku zo ku bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wai wanne ne yafi wannan? Imam Abu ya ce idan qama wa salla, wannan bawan Allah idan ya tashi yayi sallah, wa takafa fa innama huwa li nafsihi. Qama wa salla wa takafa fa innama huwa li nafsihi. Yayi sallah, yayi itikafi, amma yayi ne dan kanshi, yayi shi shi kadai. Amma yayin da ya karantar da mutane addini, yana bayani akan miyagun aƙidu, yana bayani akan ainihin wato ahlul bid'a, yan bid'a, to wannan ya taimaki kansa kuma ya taimaki al'umma. To shi yasa Imam Ahmad ya ce wa idza takallama fi ahlil bid'a fa inna ma huwa lil muslimin. Idan yayi bayani akan yan bid'a, to wannan ai amfanin sa ya shafi musulmi ne gabaki ɗaya. Ya ummun nafa, amfani yana gamewa gaba ɗaya, ba wai shi kaɗai ba. To shine Imam Ahmad ya ce hadha afdal, wannan shine mutumin da aka fi so, mutum ya zamanto yana da irin wannan ɗabi'a din. So ashe jama'a, wajibi ne duk wanda ya san wata aƙida mara kyau wacce take ta saba shari'a, to wajibi ne mu yi ƙoƙari mu yi wa 'yan uwanmu bayani. Shine nasiha din na gaskiya, mu ɗora su akan turba ta ƙwarai, mu karantar da su addini. Cikin aƙidu waɗanda suke miyagun aƙidu ne suna nan da yawa, so amma za mu ɗauke su daki-daki. Zan fara magana akan aƙida ta farko, ita ce Shi'a. Tunda daman filin wato mugunyar aƙida ko kuma miyagun aƙidu, Shi'a. Menene ake nufi da kalmar Shi'a? Abinda ake nufi da Shi'a shine wato a lugha, literal meaning na kalmar Shi'a shine atba'ur rajuli wa ansaruhu, mabiya mutum ko masu ainihin wato taimaka masa. Ana ce da jam'insa shiya'un ko ashiya. Wannan shine jam'ul jam'i kenan, in ji malaman Larabci. Kenan kalmar Shi'a ana nufin me? Mabiyan mutum ko kuma masu taimakawa mutum. Duk wanda yake mai bin ka ne kuma mai taimakon ka ne, yana agaza maka, yana cikin masu taimaka maka, to ana ce da shi Shi'a. Amma asalin kalma a Shi'a din anan ana nufin alfirqa minan nas, wata ƙungiya ne cikin mutane, ƙungiya ne cikin mutane. Asalinta daga almushaya'a ne. Almushaya'a a Larabci ana ce almutaba'a wal mu'awana wal munasara. Duk wannan yana ɗaukan ma'anar almushaya'a, kamar yadda malaman lugha, Allah ya musu rahama, suke faɗa cikin Lisanul Arab. Ya zo Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Safat, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Allah yana bayani akan cewa lalle Annabi Ibrahim yana cikin wato masu taimakawa Annabi Nuh. Da yana bayani ne akan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, cewa Annabi Ibrahim yana min shi'ati Nuh, mai taimakonsa ne, kuma ya bi hanya irin tasa ta annabawa wajen kira zuwa ga tauhidi. Ina so mu fahimci wannan wato aya ɗin, kuma mu gane alaƙar kalmar wa inna min shi'atihi da Ibrahim. Imam al-Qurtubi, Allah masa rahama, a cikin littafin tafsirinsa ya yi bayani ƙwarai da gaske, da kuma sauran malaman tafsiri su Imam Ibn Kathir, Ibn Jarir Tabari, Shaukani rahmatullahi alaihim rahmatan wasi'a, a cikin littafansu na tafsiri sun bayani akan ma'anar wannan aya. Na faɗi sunan waɗannan tafsirai ne ba don kuma ba, saboda a manhaji na ƙwarai, yayin da mutum ya ɗauki wata aya ya ce ga ma'anarta, To ya kamata i gaya wa mutane manya-manyan malaman tafsiri suka san tafsiri a duniya yaya suka fassara wannan aya din. Wannan aya ta wa inna min shi'atihi la Ibrahim, akwai waɗanda suke ɗaukanta suna amfani da ita, shi'a suna ɗaukanta suna amfani da ita wajen bayanin cewa ai shi'a ma tana da asali a cikin Alƙur'ani. Kwanan nan wani bawan Allah ya tambaye ni ya gurin karatu, yake tambaya na cewa to Allah a taimaka masa, akwai wanda ya zo zai halakar da shi. Wani ɗan shi'a ne yake ce masa kana ɓata lokaci, ai mu addinin mu ma yana da asali a cikin Alƙur'ani, gashi Allah kuma ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Wannan ami ne, mutum ne wanda yake ba da zurfin karatu. Yace abin ya bashi mamaki, gashi ana zagin sahabbai, gashi ana la'antar sahabbai, gashi ana muzanta sahabbai, amma kuma an ja masa aya an ce ai wannan aƙidar ma tana da gindin zama a cikin Alƙur'ani mai girma. So wannan abun akwai abun mamaki. Kun ga jama'a, me alaƙar wannan magana da fassara wannan ayar? Babu, babu. To shi yasa Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa dukkan ƙungiyoyin da suke danganta kansu zuwa ga musulunci babu ƙungiyar da tafi shi a ƙarya. Yace kuma babu ƙungiyar da tafi wato jahilci irin ƙungiya ta shi'a, irin aƙida na shi'a. So wannan ayar ta cikin suratu Safat ba ta da alaƙa, ba ta da alaƙa. Dan abin da take nufi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana cikin wato yana cikin masu taimakawa ko kuma masu bin hanya irin ta Annabi Nuh. Da cewa tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu akwai annabawa guda biyu, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Salih. An samu lokaci mai abin nan mai tsawo, amma ana so a nuna mana cewa duk nisan da yake tsakaninsu, amma lalle Annabi Ibrahim shi ma yana bin tarba ne irin na me, irin na Annabi Nuhu. Dan Allah ya faɗa a can a cikin Alƙur'ani, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. Abinda annaba suka yi tarayya akai gaba ɗaya, suna kira akan me? A yi wa Allah bauta da tauhidi kuma a nisanci ɗagutu. Kaga Annabi Nuhu ya yi kira akan wannan, Annabi Ibrahim ma ya yi kira akan wannan. So jama'a, wannan ayar kada a kafa hujja da ita, dan duka malaman tafsiri ba haka suka faɗa ba, ba su yi bayani akan ga wannan aya tana nufin cewa sama wa shi'a gidan zama ne a cikin Alƙur'ani ba. Allah gana da mu. Lafazin shi'a, kalimatu shi'a kenan a tarihi, wato malamai sun yi maganganu da yawa kwarai-kwarai da gaske. A larabci mun yi bayani me ake nufi da kalimatu shi'a. To sai istilahin malamai, technical meaning na kalmar na ainihin wato ita shi'a din, abinda ake nufi wato a da akwai matakai-matakai na farko. A da can ana nufin mutanen da suke fifita Sayyidina Aliyu akan Usman, ana ce da su 'yan shi'a. Kamar yadda kuma wanda yake fifita Sayyidina Usman akan Aliyu ana ce da shi Usmani. Mai fifita Usman akan Aliyu Usmani, mai fifita Aliyu akan Usman ana ce da shi shi'i kai, mai fifita Usman akan Aliyu kuma ana ce da shi Usmani. Wannan da a farko-farko idan an ce shi'a ana nufin wanda yana ganin cewa Aliyu bin Abi Talib ya fi Usman. Duk da cewa a martaba, yan uwana, idan muka lura matakin yadda abun yake, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Sayyidina Abubakar, sai kuma Sayyidina Umar, sai kuma Sayyidina Usman, sai kuma Ali bin Abi Talib. Haka suke, sune al-khulafa'ul arba'a, khulafa'ur rashidin. Sahabbai suka ce a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kunna nufaddilu, muna fifita tsakanin sahabbai, mu ce Abubakar ya fi Umar, Umar ya fi Usman. Annabi yana ji yana gani, ba tare da Annabi ya yi inkari ya musanta wannan ba. Kaga wannan sai ya nuna mana ashe manzo Allah ya san falalar waɗannan mutanen matakai matakai ne. To shi yasa kuma hatta a mulki ma da jagoranci da aka zo, kaga Abubakar shi ya fara, sannan sai Abu Umar, duka kuma suka bi shi, Aliyu ma ya bi shi, Umar ma ya bi shi, Usman ma ya bi shi, sannan sai Usman, kuma Aliyu ma ya bi Usman din, kamar yadda bayani zai zo nan gaba insha Allah. Sannan kuma sai Aliyu. To amma an samu waɗanda suke ganin cewa a'a, ai gaskiya Aliyu shi ke gaba da Usman, duk da cewa Usman shine khalifa kafin Aliyu.
To a wancan lokacin, ko da ba tare da sun kafirta wani sahabi ko sun la'ance shi ko sun zage shi ba, wannan wani fahimta ne wanda da yawa akwai wasu daga cikin malamai ma waɗanda yantasibuna ila sunna suna da wannan fahimta din. To kaga wannan ba zagi ba cin mutunci. Wanda yake ganin Aliyu ya fi Usman, shi'i; wanda yake ganin Usman ya fi Aliyu, Usmani. Wannan a matakin farko kenan. Sannan kuma akwai Imamu Zahabi ya yi wata magana, Allah masa rahama, yake cewa fashi'iyyul ghali fi zamani salaf wa urfihim huwa man takallama fi Uthman wa Zubair. Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, yake cewa mu a zamanin magabata, a shi'i alghali, ana samun a shi'i alghali wanda yake ya zurfafa ƙwarai da gaske a cikin aƙida, mugunyar aƙida ta shi'a din, shine wanda yake magana akan Usman da Zubair da Talha da Muawiya da kuma wasu daga cikin waɗanda suka yi yaƙi da Ali bin Abi Talib. To ana samun wasu har ma mai irin wannan aƙida wancan lokaci yana zagin waɗannan, a zagi Usman, a zagi Zubair, a zagi Talha, a zagi Muawiya. Wannan ana ce da shi shi'a, in ji Imamu Zahabi a wani lokaci. To in masu saurare na suna lura da ni kenan, kun ga da daga kawai fifita Sayyidina Usman akan, afwan, fifita Aliyu akan Usman, to sai abin kuma ya saukowa martaba ta gaba, sai waɗanda suke kiran waɗannan mutanen kuma suna zagin su, suna ɓata su. To su ne wannan ake ce da su shi'a. Ya ce amma a zamanin mu, in ji Zahabi, a zamanin mu wanda ake ce da shi shi'i alghali shine alladhi yukaffiru haula isada, wanda yake kafirta waɗannan, ya kafirta Zubair, ya kafirta Talha, ya kafirta Aisha, kuma ya barranta daga Abubakar da Umar. Yanzu Imamu Zahabi yake cewa fa hadha dallun muftarin, wannan to ya zama makaryaci kuma mai kirkiran ƙarya kuma ɓatacce. Haka Imamu Zahabi ya faɗa cikin littafin Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal. Ashe jama'a, in mun lura, shi wannan shi'anci din wato yana da tatawur da kuma darajat, kamar yadda kuma suna nan ƙungiyoyi ne daban-daban, aka kashe, aka kashe, aka kashe. Ita shi'a a asalin fitowarta, tushenta, akwai maganganu kamar haka. Akwai maganganun da su malaman shi'an suka faɗa akan tushenta, da kuma malamai na duniya na sunna suka yi bayani na bincike na ilimi akan ainihin tushen shi'a din. A nan gurin mun yi wannan bayani ko za mu yi wannan bayani ba don komai ba saboda masu saurare, akwai wanda zai zo bai zurfin karatu ba, sai a je a ɗora shi akan wani abu da yake wato yana da rauni ƙwarai da gaske, ko abin da ma babu shi ma sai a gaya masa shi. Daga cikin malaman shi'a akwai waɗanda suke ganin cewa ita wannan shi'a ɗin ta samo asali ne ma tun kafin a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tun kafin a turo manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama. Suka ce ma babu wani annabi cikin annabawa face sai da yayi bayani akan shi'a, wal billah. Suka sanya wasu tatsuniyoyi, jam'in tatsuniya, maganganu masu tarin yawa dangane da bayani akan tushen shi'a. Ku kula da wannan magana, wannan malaman shi'a suke faɗa cewa ita shi'a ta samo asali ne tun kafin zuwan manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine asali. Suka ce kowane annabi daga cikin annabawan Allah sai da ya bayani akan shi'anci. Haka ya zo a cikin littafin Kafi na Abil Hussein, yake cewa wilayatu Ali maktubatun fi jami'i suhfil anbiya. Wai walittakan Ali ibn Abi Talib abu ne da yake yana rubuce a cikin dukkan takaddun annabawa. Walam yab'athillahu rasulan illa bi nubuwwati Muhammadin wa wasiyyati Ali. Yace babu wani annabi da Allah ya turo shi face ya turo shi da bayani akan annabtan Annabi Muhammadu, sannan kuma da bayani akan Aliyu shine wasiyun Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce Ja'faru Sadiq Abi Abdullahi wai ya faɗi wannan cewa wilayatuna wilayatullahi lam yab'as nabiyyun qattu ko lam yub'as nabiyyun qattu illa biha. Ai mu wilayar mu kuma Addinin mu wani abu ne da Allah ne ya zo da shi, kuma babu wani annabi face sai da Allah ya haɗo shi da wannan. Haka ya zo a cikin littattafai na Shi'a da suke wannan bayani. So jama'a, ku tsaya ku lura da wannan magana da Allah mata fahimta na haƙiƙa. Idan har an ce shi an ci tun kafin a turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kafin manzancin Annabi aka samar da shi, to shikenan, kaga kenan wannan yana nuna mu bai shafe mu ba, addini mu ba ne. Dan me za a zo a liƙa mana shi a ce sai mun yi wannan? Wato abin da malaman hadisi suke cewa naqdu mutun, idan da za mu warware zancen daga cikin maganganun da su malaman suke faɗa, idan har kafin a turo Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan addini yake nan, to mu kuma an turo mana addinin Annabi Muhammadu ne, so sai a bar mu mu bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan. Kuma ballantana ma ba haka ba ne. Abinda Allah ya turo annabawa da shi ga baki ɗayansu suka yi tarayya shine abin da muka yi bayani, shine tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira akan tauhidi ne, kamar yadda Annabi Nuhu, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Harun, Annabi Yusuf, Annabi Musa, duk waɗannan gabaki ɗaya annaba sun yi bayani ne akan me? Akan tauhidi suka yi bayani. Allah tabaraka ta'ala cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Babu wani annabi da muka turo, manzo da muka turo kafin kai, face sai mun yi wahayi a gare shi cewar ka sani cewa babu abin bautawa da cancanta da dacewa in ba ni ba, sannan kuma ku bauta mini. Wannan shine saƙon da Allah ya turo annabawa gaba ɗaya. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi. Babu wani manzo da muka turo kafin ka face sai mun yi wahayi gare shi. Kun ga abin da Qur'ani ya ce, abin da muka yi wahayi ga kowane annabi da muka turo kafin kai ya Muhammadu, abin da muke wahayi shine a bauta mun, in ji Allah. Kaga ba cewa yayi su shi'anci ba. Kaga wannan aya tana ƙaryata wancan ra'ayin kenan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hujja ce ita ma da take nuna cewa wannan magana ba haka ba ne. Abinda Allah ya turo annaba suka yi tarayya akai gabaki ɗaya shine me? Tauhid, kaɗai ta Allah shi shi kadai jama'a. An yu'bada Allah Tabaraka wa ta'ala biduni ishrakin bihi, ayi wa Allah Tabaraka wa ta'ala bauta ba tare da an yi shirka da shi ba ko ɗaya. So wannan shine abin da Allah maɗaukin sarki ya turo annabawa da shi, shine kuma abin da suka yi tarayya a kai. Ashe wancan maganar ra'ayi ne, son zuciya ne, ba daidai ba ne. Allah ya ganar da mu. Ra'ayi na biyu shine wai Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama shine ma gaba ɗaya ya kafa tushen shi'ancin gabaki ɗaya, kuma shi'ancin ya bayyana ne a zamaninsa. Ina so mu lura da wannan, duk maganganunsu ne su da kansu da kansu. Kun ga in kun lura akwai cin karo. Wancan an ce kafin a turo Annabi ma manzancin sama, wannan kuma an ce kuma shi annabin shi ya kafa shi. Suka ce akwai waɗanda ma cikin sahabbai wanda su ma 'yan Shi'a ne, suna ya tashayya'una li Ali, suna bin Ali bin Abi Talib, suna masa wilaya, kamar yadda malamin su Qummi yake faɗa. Yace fa awwalul firaq ash-shi'a wa hiya firqatu Ali bin Abi Talib al-musammun Shi'a, Shi'atu Ali. Ai ya ce ƙungiya ta farko ita ce ƙungiyar Ali bin Abi Talib, wanda da shi da waɗanda suke bin sa ake ce da su 'yan Shi'a fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ba'dahu. Qummi ya ce a zamanin Annabi da kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ma'arufuna bin qita'ihim ilayhi wal qawli bi imamatihi. Waɗannan sun san, an san su cewa sun yanke komai suna bin Aliyu ne, kuma lalle lalle sun yarda shine liman. Har ma ya kawo sunan nakin sahabban da yake ganin suna shi'ancin, irin su Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi da su Salman al-Farisi da Abu Dharr al-Ghifari, shine Jundub bin Junada, da irin su Ammar ibn Yasir al-Muzhiji. Waɗannan su ne 'yan Shi'a na farko a cikin sahabbai, in ji malamin Shi'a. Haka wani babban malamin su ake ce da shi Nawbakhti, shi ma ɗin da haka ya faɗa.
Da Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita da Muhammad Jawad Maghniyya, shi ma duk haka suka faɗa. Duk waɗannan malamai ne na Shi'a da suka faɗi wannan ra'ayi. So a nan gurin in mun lura, kun ga akwai cin karo, ga abin da waɗancan suka faɗa, ga abin da waɗannan suka faɗa. A jama'a, wannan ra'ayin shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne. Na farko dai, lallai mu sani cewa wannan ra'ayi bai da goyon baya la minal kitabi wa la minas sunna, babu cikin Alqur'ani, babu cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu hadisi ko ɗaya da zai tabbatar da wannan, babu wani sanadi ingantacce na tarihi da ya tabbatar da ainihin wato wannan magana din. Kuma kun san a shari'ar Musulunci an ce mana mu bi abu ne idan yana da goyon baya a sunnar Annabi ko yana da goyon baya a Alkur'ani. Kuma waɗannan sahabbai da aka ambaci sunansu aka danganta su ga wannan ra'ayi, an zalunce su ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan Abu Zar da Ammar da Miqdad ibn al-Aswad, waɗannan bayan Allah manya-manyan sahabbai, Allah ya musu rahama, ai sanannu ne da tarihinsu, malaman hadisi sun yi rubutu a kansu. Suna da aƙida ta ainihin wato bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba su da aƙida ta kafirta wani daga cikin sahabbai ko su yi ƙiyayya da gaba da Abubakar da Umar ko da sauransu. So a nan dai, saboda yanayi na lokaci, nan za mu dakata insha Allah ta'ala, sai kuma gamuwa ta gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن